Jinin haila. Ina aikin wata an ce maka jinin haila. Na kwan huɗu ina yi ne irin ɗaukewar da ya kai man kamin da baya dawo. Ya yi irin wannan ɗaukewar ya sadu da niyya. Kuma wallahi ba cikin ina so ba. Shi kenan sai na samu ciki. To ban san kowa ba sai shi ya. To yanzu yana ce man bai man suna. To komi na yarda da shi, amma lalle lalle sai ya man suna. In ko bai man suna ba, inda za mu sai dai mu tafi.
To, tsakani da Allah, magana da za a yi, ai yanzu kaga shi duk wanda ka tsoraci Allah, ai ga ta ce maku guda. Ni kuma abin da nika gani, ma'amala guda da ni da ita sai guda yana kawo ciki ya shiga ran kai daɗi. Kuma ya za a yi taushe ta da ƙarhi? Duk mace kace ka taushe ta da ƙarhi, ina abu zai tafiya da daɗi? Iyaka bakin haka shi ke.
Kenan ita ba da ƙarfi kan mata ba.
To mai ran kai daɗi, ko matarka ka zo, ko matarka ka zo ka ce ka taushe ta da ƙarfi, kana jin daɗin abin nan?
A'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A me a cikakken sunanki?
Maryama.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 31.
Shekararki 29 kenan. Ga kikin zo a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. A me ki tafe da ke ya?
Abin da a tahi da ni, ina son a jama haƙƙina ga wanda yamman ciki.
Ya an kai maki ciki?
Yana bani abubuwa, yana cewa yana taimaka ma marayu. Ya aika man da kuɗi, ya ba ɗan ɗana, ya ba kuma ɗan ɗan ƙaunata, kuma ya ba kaɗiyata. To da haka nan an kai ta tayi, an kai ta tayi, shikenan har an ka kai ga huɗa, ba ni da kuɗin da za a yi man huɗa. Ya ce, wance ba a yi maki huɗa ba, gona ta isko? Na ce i, ba a yi man huɗa ba. Mi na sa baki sa an kai maki huɗa ba? Na ce ba ni da kuɗi, kowaccen huɗa da an ka mun bashi an kai ma ita. Ya ce to da kina so sai in sa a taimaka a yi maki. Na ce ina so. Ya ce to a tai a yi maki huɗa, ki biɗo mai maki huɗa. Na ce a'a, to wa zan biɗa? Ya ce in biɗo Buhari. Na ce ba tsari na ba ne. Ya ce in biɗi ɗan Musa. Na ce ba tsari na ba ne. Ya ce to in bari ya ce biɗo Buhari da kai ne. Ya biɗo Buhari da kai ne. Sun ka to da shi da shi ya sun ka isko ni gida, ina ɗaka kwance na an ka takkai da ni, an ka ce ana ma sallama. Da na taho na ce gani. Ya ce to magana huɗan na an ka taho, to kin gani a yi maki huɗa. Sai na ce to. Ya ce nawa aka yi maki huɗa tsakani da Allah? Na ce 5,500. Sai ya ce man to kin gani gobe za a yi maki huɗa, in an kai maki huɗa in na samu kuɗi in ba ki a bashi. Na ce a'a, sai dai ka bashi can tunda kai na biɗo shi. Ya samu kuɗi 3,000 ya bashi, ya samu kuɗi 2,500 kuma ya dawo ya faɗa man ya bashi. To daga haka nan ban da wake na shikka. Sai ya ce wance baki yi shikka ba? Na ce i, ba ni da wake. Ya ce to ki bari in taimako maki da shi. Ya aiko man da tiyar wake da daddare. Sahiya ta waye, na yi ƙarya? Sahiya ta waye ni wurin shikka. Da ni wurin shikka na yo shikka ga mun yo cirar ciyawa. Mun biyo hanya ni azo ma 'yan ɗiyana, na ce ku taho gida ku kawo. Sun taho, ni kuma na ɗauko tozon guduwa. Sai ina nan ko da na waiwaya sai na gane shi bayana. Sai na ce ab, shin kai me ya yadi me ya kawo ka nan niyan ga? Ba gonar ka anna niyan ga, baka da gona kusa ga nan, kana tahowa kana yawo cikin gonaki, wanda ya gane ka ya ce da ina kake. Sai ya ce man tahowa ya ganna. Sai na ce ganna? Ya ce i. Na ce to mi an ka yi? Sai ya ce in faɗa maki kin ga na da biyan huɗa. Na ce to ai ba laihi. Shikenan ina nan tsaye zan ƙara ɗaukar ciyawar ga. Sai ya ce mani ki tsaya in faɗa maki wanda an kai. Na ce mi za ka faɗa min? Sai ya riƙe hannuna. Da ya riƙe hannuna sai na ce a an kai. Sai ya ce man kin ji abin da za ni? Na ce a'a, ni ba ni. Mi an ka yi?
Menene?
Ya ce man mu'amala za a yi da ni.
Kamar ya mu'amala?
Ya ce ma hawa na za a yi.
Ni ce mai a'a, ba ni. Abin da na sa ka ji na ce ba ni, duk garin ga namu ba tsara aure na.
Kamar ya?
Saboda mijina babban mutum ne. Daga ƙanne ne a garin nan sai yanne ne sai ɗiya ne sai taubasai ne. Ni ce in wata matsala ta same ni kaga ba a man kallon daraja. Kai kuma ɗan ɗan liman kake, in wagga matsala ta samu kuma kaga ka zuban ma da liman girma, kuma sannan kai ba a maka kallon daraja. Ya ce ba abin da kai faruwa. Na ce a'a, ban yadda ba. Ya ce ba abin da ka faruwa. Na ce ban yadda ba. Ya ce sai ya yi. Na ce ba ni yadda. Ni ce mai yanzu na niya habban da lahiya. Jini na kai. Aikin wata na kai, kwana na 4 ina yi ne. Ban ma yi da gama ba, kwana 6 na kai. Yanzu ɗan ɗaɗɗaka man ne yayi kamin zuwa anjima a dawo. Ya riƙe ni kam ya ce bai gudu sai ya yi. Ya kayar da ni mun kai ta darje darje gindin tsamiya gona ta isko ni. Sai da ya yi. To da ya yi shi kenan wannan watan wannan jinin bai sake dawo mana ba. Wata ya mace wani ya hita. Ban ga na yi ba, ni tahi za na gona ta, na gane shi nan gona ta da yake wagga gona da nake iyaka yake da mu, shi ma na da gona nan. Ni isko shi gindin bedi na ce wane, ya ce, ni ce kaga abin da naka gudu ya faru, tunda na ce maka gakka yi, gakka yi, kaji kaji kaji. To ni fa ko ɗan kaza ban iya kashewa balle ɗan ɗan mutum. Yanzu a'a za a yi. Sai ya ce man to cikin biyu sai an yi guda. Ko dai ki zubar da ciki ko kuma a ƙulle ciki. Na ce to ni ba ni da kuɗi ne zan zubar da ciki. Ya ce to a ƙulle ciki. Na ce kuma ba ni da kuɗi. Ya ɗauko 3000 ya bani. Ya ce to in tai a anso magani a ƙulle ciki. Ni tahi na anso karhu a ƙulle ciki. Ya ce min amre na za a yi, amma sai rani ya yi shigewa. Na ce to da na anso karhun gan taho an ka ce ma kar in bari ya faɗi, in ya faɗi ko kuma ya rabu ga jikina lalle lalle ciki tashi za a yi. Na ce to yana nan karhu gare ni har wata 3 yana gare ni. To ran nan za ni tafiya gona sai ni mance da zana. Sai ni ɗaura wani wanda ba shi ba. Ni tai ni yini can an kai azahar na dawo. Shi kenan da na taho da na dawo na mance da karhun ga har gobe da safe. Da sahiya ta waye na tuna na ɗauki karhu na mayat. Da ni mayat sai ni ji ana man motsi. Ni koma inda na anso karhu na ce to ni dai karhu ya kwan ya yini ba gare ni ba a an kai. Ta ce ko da ma na ce gakki bari ya rabu ga jikinki, in ya rabu ga jikinki tashi ciki za a yi. Ciki ya tashi. Na ce to yanzu ba wata hanya da za a bi? Ta ce lalle tabba ya kare ba a wani kuma tunda ciki yayi wata 3. Ni tai ni same shi na ce to wane kaji kaji wanda an kai. Ya ce in mai hankuri ga yana yana shigewa in ya gama ɗaura aure za a yi. Ni ce mashi to bakin ni maganar da nika yi aure na za a yi, duk abin da ya ka bani dan ya ce aure na za a yi. Kuma sai da na ce gaya hakan gana ce mai ko ɗan kaza ban iya kashewa balle mutum. To bayan haka nan muna haka ya ce man in tai in yi hankuri ya yi shigewa, in ya yi shigewa a ɗaura mana aure. Shi kenan ran nan sai ga ƙanina ya to ya kwan nan lugunmu da ya koma ya faɗa ma inna ta ya ce lalle na ji ana ma Jumma cince an ce ciki gare ta, amma cikin nan sai ya kai wata 5 kuma an ce mai yadi ta ce. Ni ce i, dole in ce shi tunda ban san kowa ba sai shi, ko shi dole yan mani don ban yi ƙarhi ne ba kuma ina aikin wata ban yadda sabata ni, ni ƙyale shi. To yanzu ga cikin ga ai dole tunda ban san wani shi ni sani. Ni koma ni tahi ni inda baba ne ban isko shi ba yana shinkahi. Ni faɗa mashi ya ce in bari sai ya dawo. Da ya dawo ni tai ni magana da shi ya. Sai ƙanne ne sun ka ce lalle lalle ɗan alehin sai dai a zub da ciki. Sai dai a zub da ciki in taho in bi wata hanya. Ƙane ne ya bi wata hanya a kawo ni Gusau a auna ni a zub da ciki. Ni ce yanzu fa wata na 6 ana. Ko can in zan haihuwa wahala haihuwa na kai, to yanzu in aka ce a zub da cikin ga ai tare da raina za a. To don haka bani bari a zuban man da ciki. Abin da a daidai abin da naka nema gare shi ya taya ebo goro a ɗaura aure. Ko da sadakin nan yabban ina iya raba shi biyu in ba shi rabi. Ga wanda an kai. Sun ka ƙilli tuma ƙanne ne sun ka ce ba a ɗaura ma aure. Tunda ina kasuwanci ko ba da shi ɗaya ne ba na yi tare da wani. Ni ce to a ba mu rantsuwa ko kuma a auna ciki. In an auna ciki in dai jini na gwadi sai ya gwadi. In kuma an ka ba mu rantsuwa in ya rantse tsakani ne da Allah wallahi mutuwa za tunda ya san yayi, ni kuma ban san kowa ba shi ɗaya ni sani. Ya tai ƙanne ne sun ka tai gidanmu sun ka ce ga wada wance ta ce, ga wada wance ta ce, sun ka ce to Abin da ya yi mu abin da mun ka gane wanda ya dace a ta a ebo goro a ɗara are. Sun ka kada baki guda ya ce lalle lalle ɗan alaihin ba a ɗara are. Guda wanda ka bi mai ya ce a ɗara are, ya yarda da a ɗara are. Ƙane ne guda ƙaramin ya ce bai yarda a ɗara are ba. Sun ka koma kuma sun ka mulmulo sun ka taho kuma inda limamin garinmu. Sun ka ce kaji kaji wa da an ka ce, ya ce shi kuma limamin garinmu ya ce to abin da za a yi a raba kowa da wahala, kara wani ya ji kara wani ya gani. To ya ebi goro a ɗara are ba wanda ya san wanda an ka yi. Gudan kuma ya yadda, shi wannan ƙanan nashi mai yadi shi ya ce harka ai ta kuɗi ce, tunda harka ta kuɗi ce duk inda za a tai, amma lalle tabbas ba ya bari a ɗaura mana are, tunda dai ina yawon talla bai sani ba ko ba shi ɗaya adda ɗan ɗa ba, ba a ɗaura mana are. An yi haka da su, an saurare su, sai ya tafi ya yi ƙara ta kuriya. Ya aika ce ana kira na. Ni tahi, da ni tahi an ka ce man can kuriya wurin abi ba kotu ba.
Wani gari dai?
I, an ka ce ana kira na. Ni tahi can ni yo mangariba ban ga inda aka kira na ba, ni tambaya. Sai wan shekare ya to yasa an ka tai da ni. Ni tahi da an ka yi magana na faɗi wa da an ka yi, na faɗi wa da an ka yi, an ka ce to mu tahi. Lalle lalle ɗan alehin ya aikata ɓanna, ko ya tai ya ebi goro a ɗamar amre, ko a tai a yi awon jini, ko kuma a ba da rantsuwa. Da mun ka kamo hanya mun ka dawo, ya ɗauki kuɗi ₦30,000 ya aika da su, ya ce su danne mai bakin magana, shi bai san ya yi mu'amala da ni, bai yi komi da ni ba. In ta can in ba shi wuri ƙazahi ne na kamai. Na dai abin kunya, a ƙyale ni da abin kunya ta in ta zama da shi ya. Ni kuma da mun ka taho da babanmu, ya ce kin ji sun ce jibin an to za a ɗaura are. Na ce to da mun ka koma ya ɗauki kuɗi ya kai, sai an ka ce ba magana are, sai dai a banni ni mai zina ce ni, ni mai zina ce ni, shi ko a mai hukuncin mu'amala. Ni kuma na ce ban yadda da haka nan ba, na ce a yona a ƙwatan ma haƙina. Shi na sa nissa an ka wona ni yanga. To shi ne yanzu duk abin da an kai na yadda da shi.
So nawa taɓa kusanta ki?
Guda ne ya yi. Kuma ya isko ina aikin wata, wanda duk ya shekare 4 bai da miji, ka san in yana wannan aiki haihuwa nawa kenan ya yi. Ko cikin bai cika ba.
Mene ne aikin wata?
Jinin haila. Ina aikin wata an ce maka jinin haila. Na kwan 4 ina yi ne irin ɗaukewar da ya kai man kamin da baya dawo. Ya yi irin wannan ɗaukewar ya sadu da ni ya. Kuma wallahi ba cikin ina so ba. Shi kenan sai ni samu ciki. To ban san kowa ba sai shi ya. To yanzu yana ce man bai man suna. To komi na yarda da shi, amma lalle lalle sai ya man suna. In ko bai man suna ba inda za mu sai dai mu tafi. Sai ya man suna tunda shi yamman ciki ban san kowa ba sai shi.
Allah kyauta.
Isa.
Me ya cikakken sunanka?
Isa.
Shekarunka nawa?
33.
Ga ka wannan mata ta kawo ka a wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara da zargin cewa da ƙarfi ka yi lalata da ita. Me ya gaskiyar batun?
To gaskiyar lamari duk abin da ta faɗa da na wake da nami ba gaskiya ba ne, amma lalle ɗan Azima da ta faɗa cewa magana huɗa tsakani da Allah na biɗi mai huɗa ta zo ta ce man ba ta da kuɗi. Amma ni ce ke jimma bai yiwuwa hakan ga a ce mutum yau in ka ga ana yi da kaiya wallahi kana da shi, idan ka ga ba ka da shi wallahi gudun ka za a yi ko gidanku. Ta ce man i. Na ce to abin da nake so da ke ki sa a yi maki huɗa. Ta ce man to tawa dogon buzu magana cewa a yi huɗa bai zo ba. Amma ce sai a ba da kuɗi kwasan 'yan madara nika zuwa ina ansowa in kwana nawa abin gansu shi ke. Na ce to yayi. To ba kyau ɗan Musa magana? Ta ce a'a. Gama ga magana duk da ta faɗi kamar hakan ga. Ni ce to gaskiya bari ki wa Buhari magana. Ta ce to in na ganin in ce yana kiranta. To Allah da iko na mangariba ta ina nan Buhari ya zo, da ya zo ya ce Mamma Yadi, ni ce kaji kaji, ce Mamma Yadi ko baka ba da kuɗi ba kai man magana mu'amala ta da kai ya ai ta ya ni kai. Ya ce ga gobe ba ta samun huɗa, banda gobe ba ta samun ta, amma jibi za ta same ta. In ta zo ya ce to ki kai mai abinci. Mun ka zo ko shi ke nan rannan wallahi Allah da iko ne har yanzu ni ban ida biyan kuɗi ba. Ta ce sai ta biɗo sai ta zo kure ta an so madara ta sayar. To da bakin nan tsakani da Allah in ka ga na ƙara wani abu na yi ƙarya ciki.
A magana ƙila saduwa da ta fuskanta tsakaninka da shi da tsakaninka da ita bata kasance ba.
To, tsakani da Allah, magana da za a yi, ai yanzu kaga shi duk wanda ka tsoraci Allah, ai ga ta ce maku guda. Ni kuma abin da nika gani, mu'amala guda da ni da ita sai guda yana kawo ciki ya shiga, ranka ya daɗe.
Ka dai so guda da ita.
Sannan kuma To, ƙaddari Allah ya sa na yi sai guda ƙaddari. Kuma ta ce ta nuna i ko ba gaskiya ba, da bakin hakan gani ban san wani mu'amala ba, ban san wani ko ta zo ta ce man kaza ba, na ba ta kuɗi, tsakani da Allah ban ba ta ba.
So guda
Kuma ya za a yi in taushe ta da ƙarhi? Duk mace kace ka taushe ta da ƙarhi, ina abu zai tafiya da daɗi? Iyaka bakin haka shi ke.
Kenan ita ba da ƙarfi kan mata ba.
To, mai ranka ya daɗe, ko matarka ka zo Ko matarka ka zo ka ce ka taushe ta da ƙarfi, kana jin daɗin abin nan?
A'a.
To ka ji.
Kenan ta aminta.
To, ya tana eh, in ba ta aminta ba tana yi haka nan. Ni dai mu'amala guda Allah ya sa mu abin gansu, ka ji iyakar ta a nan.
To ita ma ta faɗa ta ce so guda kun ka taɓa yi da ita.
To, ga shi kenan. Shi kenan faƙa iyakan magana a nan. Ni iyakar ta a nan.
Kenan ka dai So guda.
Iyakar ta a nan ni faƙat.
To yanzu ga ciki ya shiga. Mi a matsayin cikin gare ka?
To, ciki yadda yake, ta ce ciki ga abin gansa, ni ce a'a, bai yiwuwa a ce ni sai guda ciki ya shiga, amma tsakani da Allah ba ni ɗaya kike mu'amala ba, ki kwana nan, ki tai ina nan, ki tai nan, tsakani da Allah bai yiwuwa a ce ni ɗaya ni amfani da ke. Duk mace kin ka daɗe hakan ga bai yiwuwa, amma mu bi sasanci.
Ta daɗe Ta daɗe da mijinta rasuwa ko kuma dai?
Rasuwa, ya daɗe da rasuwa. Ni ce kuma ta kama hanya ta zo nan Gusau, ta zo ina, ta zo ina wurin harkokanta, har ta kwana nawa ba ta gida, tsakanin da Allah. To ni ce to da abinta, amma muna biɗar hukuma rayis bisa ga adalci da aggare ta.
Ita akwai wani zargi ko kuma kila wata rana da kun ka taɓa jin labarin cewa ga ta an kama ta da wani, ko kuma kila ko ganta tare da wani?
To ni tsakani da Allah ine wannan ne mata ƙazafi, amma guda abu guda ɗaya ta taɓa kiɓa ta aika ma yarinya ta, ta ce in zo ina tana kira na. Ni zo ni isko ta, ta ce man tana so na da aure. Ni ce mata to jimma, ni ba mamaki ya ce ni wanda ba ɗaki ina magana aure. Ta ce man akwai Yahaya ko masu yana biɗatta, akwai Hamidu ko yana biɗatta, Rabi'u yana biɗatta, sannan akwai kowane ne. Ita da bakinta duk ita gaya ma wannan magana. Ni ce to shi kenan.
A ita ta ce da ƙarfi kai kan mata, kai kuma ka ce ba ta ƙarfi kan mata ba. To tunda ba ta ƙarfi kan mata ba, ya kun ka yi yarjejeniya da ita?
Wata yarjejeniya muka yi da ita?
A'a.
Ni ba yarjejeniyar da muka yi da ita.
Misali, akwai wani abu da ka ce za ka ba ta ne ta aminta, ko kuma ita ta neme ka cewa?
To ta karanta muku haka, ni ban ce zan ba ta komi ba.
Ita dama ba ta To ya an kai ta aminta?
Ni ban ce zan ba ta komi ba. Ni ban ce zan ba ta komi ba.
To ya To a'a, to ai tunda
Kaddari ne kawai. Ni ba wata magana da bakin haka shi kenan, ba ta yarjejeniya. In ce mata mun wata yarjejeniya da ita ne ƙarya. In ce gata gata, duk da ni da ita da ta faɗi hakan ga kaga duk da mu da ita ba wanda ya faɗi ma wani ƙarya.
Eh, a'a, haka ne.
Iyakar ta Iyakar ta ana.
Ita ta ce da ƙarfi ta hanyar ƙarfi kan mata.
To ba ni ban ce, ni na ci gaya maka tun ɗazu maganan nan kenan wadda ka ji na yi ɗazu.
To yanzu ga ka kun zo a wannan ofis, me kaka so ya maka kai ɓangaren ka?
A'a, Ofis mun zo bisa ga adalci, bisa ga hukuma rayu mai mutunci, mai biyayya, bisa ga biyayya ga maslaha wadda Subhanahu wa ta'ala ya ce a yi. Allah ya kawo mana ita tsakanin da Allah, ko ba ita ba. Don hakan ga shi ciyaman muna biɗar maslahan nan da ya nuna bisa gare ta, mu sasanta kanmu bisa ga wannan abubuwa. Kowane dai, kowane mai rai dai azizi ne, baka san inda zai yi.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sulaiman Stajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga waɗannan mutane sun zo a wurinka. Ita macen tana koke akan cewa namijin Ya yi lalata da ita da ƙarfi, kuma ga ta har tana da ciki. Shi kuma namijin ya ce a lambaran bai san ya tabbas sun yi, amma kuma so ɗaya ne, kuma so ɗaya ɗin ma da yadda ta mata, ba ta ƙarfin mata ba. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo domin ganin cewa an yi abin da ya dace?
So kusan abubuwan da muka yi ta yi dai kusan kamar in ce gargaɗi ne, ko kuma in ce maimai cikin abin da muke ta yi ba dare ba rana, shine jan hankalin mutane da ilmantar da su da faɗakar da su haluka na rayuwa. Kana idan mun diba ta wani ɓangare, akwai rashin karatu da rashin sanin shi subhanahu wata'ala. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa ka sanni kahin ka bauta mini, idan baka sanni ba ya za ka bauta mini? Kuma yana cewa duka abin da za mu yi, kamar cikin wani malam mai littafi abin da yake faɗa ma mutane cewa wasu suna rayuwa kamar irin ta dabbobi, babu sanin addini ko kaɗan. Ga kokenta ita mai laihi ce kan cokam, shi ma mai laihi ne. Sai dai wani ɓangaren tana magana cewa yaɗe mata da ƙarhi, amma tun sadda ya mata kaga bata sanar da kowa ba, babu dalili. Number two, tana magana cewa ɗaura musu aure da cikin, idan an ɓoye ma mutum ana ɓoye ma Allah, Allah ba ya mai dubara. Kuma Allah subhanahu wataala yana ta cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara alam tarau kaifa halaqallahu sab'an samawatin dibaqa waje alal qamara fihinna nuran waje alal shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Allah yana ta mana gargaɗi, yana ta faɗakar da mu, yana ta sanar da mu, ga malamai suna wa'azi, ana ishara muna kallo. Ya kamata mu gane. Kana uwaye ya kamata zuwa ɗiyansu karatu, su ma su yi karatun. Wanda bai yi karatu ya za ya karantar da wani? Malam mai ƙaramin littafi na yan firamare yana cewa wala yahillu lahu, babu yana halata gare ka, amma musulmi aka magana, an ya fa'ala fi'ilan, ka aikata aiki kowane iri ne, hatta lam hukumullah fi, har sai ka san hukunce hukuncen subhanahu wataala cikin sa. Idan baka sani ba, sai malam ya dace waya sala ulama, ka je ka tambayi malamai, malaman ba yan shi ashararu ba, wa ya qatadiya lil mutabbi'ina li sunnatina nabiyina sallallahu alaihi wasallama, masu bin sunnan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. So daga ilmi duk ba a haka an ce a ɗaura aure da ciki, wa ya taɓa gani? Mace da ciki ya za a ɗaura mata aure? Ina ma dai a ce a jingine har ta ya ɗaura auren. Wannan ne ina ganin shi daidai, amma ga tsarin shari'ar musulunci fa ba kitabun ra'asi ba ko ra'ayi, addini ba ra'ayi ba ne, ba ganin dama ba ne, ba umarnin wani ba ne, umarni ne na subhanahu wata'ala da koyawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bisa ga haka muna kungiyance ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, we are ready to mu bi dare mu bi rana, mu ilmantar da mutane, mu haɗakar da mutane, mu ganar da mutane. Kusan dukkan mai neman wata fatawa ko wani abin da yake so ya gane wanda ya shige mai duhu yana da iko ya zo. Muna da mutane daban-daban, mu ɓata sama da awa 3 muna ganar da mutum guda. Mun shirya mu wannan. Kana wannan matsala insha Allah za mu shiga cikinta, mu tuntuɓi wasu mutane masu hankali irin namu da tunani irin namu da ilimi irin namu da kuma masana shari'o'i da dokoki, sai mu saita abun don a bisa ga daidai, kada a cutar da kowane ɓangare. Kana a ƙungiyance dukkan mai neman wannan ofis namu yana iya neman mu ta number waya 08132494755, ko kuma a mazauninmu na dindindin wanda yake a cikin garin Gusau, ainihin capital na jihar Zamfara, kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Jari Bola, daidai da inda ake sai da babura a cikin garin Gusau, gefen asibitin Farida, a gaban wani wuri da ake ce ma Jari Bola. Muna saman bene a Kambar Plaza. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwa da mutanen ƙasashe daban-daban da na Najeriya da na Zamfara, da goyon baya da addu'o'i na musamman da sa hannunsu gadan-gadan wurin ganin mun ci gaba, mun kare mutuncin mu da mutanen jihar, mutuncin mutanen jihar Zamfara tun daga talaka har zuwa masu hannu da shuni. Allah ya saka musu da alheri da ɗimbin gudunmuwoyin da suke ba mu suna hitar da mutane cikin kunci na rayuwa, kama daga wanda aka sai ma gidaje ta hannunmu da wanda aka ba kuɗaɗe da wanda aka kai asibitota daban-daban. Allah ya saka musu da alheri, Allah shi biya su. Ma assalam, muna godiya, sai an jima.
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.